Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labaran ranan daga nan Matashiya TV. Farko ga kanunsu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dawo Najeriya bayan halartar taro a kan makamashi a ƙasar Tanzania. Gwamnan jihar Zamfara ya yaba wa dakarun jami'an DSS bisa gano makamai da aka shigo da su daga jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar ECOWAS ta amince da ficewar ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso daga cikinta. Yayin da al'ummar ƙasashen suka fito domin nuna murna dangane da ficewa daga cikin ƙungiyar ECOWAS. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Laraba 29 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 29 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dawo gida Najeriya bayan halartar taro kan makamashi a ƙasar Tanzania. Tinubu ya dawo jiya Talata da misalin ƙarfe 7:40 na dare agogon Najeriya, kuma ya sauka a filin sauka da tashin jiragen sama na ƙasa da ƙasa da ke birnin tarayya Abuja. Sannan ya samu tarba daga ministan Abuja Nyesom Wike da babban mai bashi shawara kan sha'anin tsaro Malam Nuhu Ribadu, sai wasu manyan jami'an gwamnati. Taron na kwana biyu da aka yi a ƙasar Tanzania haɗin gwiwa ne da Bankin Duniya da kuma Bankin Ci Gaban Afirka da Tarayyar Afirka. Haka kuma taron ya mayar da hankali ne wajen ganin al'ummar Afirka miliyan 300 na amfana da hasken lantarki zuwa shekarar 2030. Ƙasashen Nijar, Chadi, Cote d'Ivoire, Congo, Liberia, Madagascar, Malawi, Mauritania, Nijar, Senegal, Tanzania da Zambia sun rattaba hannu a yarjejeniyar. Ƙasashen 12 sun tabbatar da cewar nan da shekaru 5 masu zuwa za su tabbatar an cimma muradin da aka sa a gaba na samawa mutanensu wadatacciyar wutar lantarki. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya yaba wa jami'an tsaron DSS bayan kamo makamai da aka shigo da su daga jamhuriyar Nijar. Jami'an sun gano an shigo da makaman ne kuma suka kama su a ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda a jihar Zamfara. Daga cikin makaman da aka kama akwai bindigu ƙirar AK-47 guda bakwai da manyan bindigu biyu, sai wasu harsashai masu yawa. Da yake duba kayan da aka kama a Gusau, gwamna Lawal Dare ya jinjina wa jami'an na DSS bisa ƙwazon da suka nuna. Sannan ya aike da saƙon gargaɗi kan cewar ba zai taɓa lamunta a ci gaba da yi wa harkar tsaro maƙarƙashiya a jihar ba. Haka kuma ya sha alwashin baiwa jami'an tsaron cikakkiyar gudunmawa domin ganin an kawar da matsalar baki ɗaya. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta kama wasu da ke kai wa 'yan bindiga makamai. Daga cikin waɗanda ake kai wa makaman akwai mayaƙan Boko Haram da 'yan bindiga a jihohin Neja da Kaduna. 'Yan sandan sun kama mutanen waɗanda suke kai wa 'yan bindiga da mayaƙan Boko Haram babura, waɗanda mafi yawan baburan, wato baburan da mafi yawan lokuta 'yan bindigan ke amfani da su wajen kai hare-hare a arewacin Najeriya. Da yake bayani dangane da lamarin, mataimakin sufetan 'yan sanda da ke kula da shiyya ta bakwai Bernard Igwe ya ce sun samu nasarar ne bayan samun bayanan sirri a kai. Sannan sun kama uku daga cikin mutanen a Suleja ta jihar Neja. Waɗanda aka kama sun haɗa da Shamsuddin Yunusa mai shekaru 30, sai Zaharaddin Salisu mai shekaru 25, sai Mustapha Haruna mai shekaru 22. 'Yan sandan sun ƙwato babura guda 22 da makullai, sai wayoyin hannu da aka sata.
Matasan na siyarwa ko bayar da hayar baburan ga 'yan bindiga da mayaƙan Boko Haram a jihohin Neja da Kaduna. 'Yan bindigan da ake baiwa hayar baburan su ne dai suka addabi yankunan yankin Birnin Gwari da wasu sassan Kaduna da Neja da hare-hare. Masu kallo da sauraro, labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV da agogonmu ke nuni da ƙarfe 7 da mintuna, wato ƙarfe 12 da mintuna 7 na rana. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Albishirinku, ku ce da ni goro, shakka babu Najeriya ta ɓangaren kamfanin mai mai zaman kansa na ƙasa NNPCL zai jagoranci ƙaddamar da muhimmin tarihi a birnin Ajaokuta na jihar Kogi, wanda za a gabatar da bikin azahar sashin gina matsakaitan cibiyoyin iskar gas na LNG guda biyar. Cibiyoyin biyar rigis da aka tsara a muhimman wurare a jihar Kogi za su samar da makamashi mai rahusa ga kamfanoni da masana'antu a arewacin Najeriya. Za kuma su bunƙasa ci gaban masana'antu tare da jawo masu zuba hannun jari na gida da na ƙasashen ƙetare. Hakan kuma zai samar da ayyukan yi a tsakanin dubban al'ummar ƙasar. Bikin azahar sashin cibiyoyin biyar na LNG matsakaita a jihar Kogi, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ne zai jagoranta. Ku kasance tare da mu da misalin ƙarfe 12 na ranar Alhamis 30 ga watan Janairun shekarar 2025 a jihar Kogi, yayin da Najeriya za ta tsallaka zuwa wani babban mataki na bunƙasa harkokin tattalin arzikinta. A ƙoƙarinsa na ƙara haɗa kan musulmi waje guda tare da tabbata cikin koyarwar Alƙur'ani mai girma, mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya shirya gagarumin taro domin baje basirar baiwa daga makaranta Alƙur'ani mai girma na tsangayu da islamiyu na kowace ƙabila da harshe da ke faɗin Najeriya.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
وإمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله.
Kul huwallahu ahad. Say to them, gwa ha, I'm the Lord, mụnwa bụ Chineke. Lam yalidi walam yulad. Amụghị m amụ, mụnwa amụghị nwa.
Daga darajar Alƙur'ani tare da fito da gwanaye wajen karanta shi da rubuta shi a fili na daga cikin manufofin taron. Taron zai tara hafizai da alarammomi na kowane ɓangare, ƙabila da harsuna daban-daban tare da karantawa da rubutawa cikin fikira da Allah ya albarkaci al'ummar Najeriya da ita. Za a gudanar da wannan taro a ranar Asabar, 23 ga watan Sha'aban shekara ta 1446, daidai kenan da 22 ga watan Fabrairun shekarar 2025 a babban filin wasa na ƙasa, wato Moshood Abiola da ke birnin tarayya Abuja. Ziyarci shafin na yanar gizo www.nigeriaqur'anconvention.com domin yin rajista. Littafi ɗaya, addini ɗaya, al'umma ɗaya. Saƙon gayyata ne daga mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku. A ƙoƙarinsa
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lambobin mu kamar haka: 08096399266 ko 07060859911. A yanzu haka ƙarfe 12 da mintuna 11, kuma yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnatin jihar Kano ta janye ƙarar da ta shigar kan masu zanga-zangar tsadar rayuwa a jihar. Babban lauyan gwamnatin Kano kuma kwamishinan shari'a Barista Haruna Isa Dederi ne ya janye ƙarar a ranar Litinin. Wata 'yar ƙungiyar fararen hula Rachel Audio ita ce ta bayyana haka a jiya Talata.
Ta ce tun a ranar 5 ga watan Nuwamba suka buƙaci kwamishinan shari'a na jihar da ya yi amfani da sashe na 211(1) cikin baka da kuma ca cikin baka cikin wato kundin tsarin mulkin ƙasa da aka yi wa kwaskwarima a shekarar 1999. 'Yar ƙungiyar fararen hular ta shigar da buƙatar a yi watsi da ƙarar da aka shigar da waɗanda aka kama a yayin zanga-zangar da aka yi a ranakun 1 zuwa 10 ga watan Agustan shekarar da ta gabata. Sannan ta yaba wa kwamishinan shari'a bisa janye ƙarar da ya yi a kan waɗanda aka kama. Haka kuma ta ce za su ci gaba da kasancewa masu fafutukar tabbatar da adalci domin kare fararen hula a Najeriya. Dubban mutane ne suka fito a ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso domin nuna farin cikinsu da amincewa da ficewa daga ƙungiyar ECOWAS. Mutanen sun fito don nuna murna su a fili a jiya Talata yayin da ya rage kwana guda wa'adi ya cika da ƙungiyar ECOWAS ta baiwa ƙasashen don sake nazari akan matakin da suka ɗauka na ficewa daga cikinsu. Dubban mutanen ɗauke da allunan sanarwa da ke nuna amincewa da ficewar daga ƙungiyar sun fito tare da zagayawa a wasu sassan ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso. A ƙasar Burkina Faso, dubban mutanen sun fita ciki har da Firayim Minista Rimtalba Jean Emmanuel da wasu daga muƙarraban gwamnati. Wasu daga mutanen da ɗauke da tutocin ƙasashen uku da ke nuna ƙawance da kuma goyon bayan ficewa daga ECOWAS. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta amince da ficewar ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso daga cikinsu. Sai dai ƙungiyar ta ce 'yan ƙasashen na da 'yancin watayawa duk inda suke so. Ƙungiyar ta amince da ficewar ƙasashen a hukumance yau Laraba 29 ga watan Janairun shekarar 2025. Kafin wannan mataki, ƙungiyar ta baiwa ƙasashen wa'adin shekara guda don ba su damar yin nazari kan matakin da suka ɗauka. A wata sanarwa da ECOWAS ta fitar a yau ta ce ta ɗauki matakin hakan ne bayan baiwa ƙasashen dama don sake nazari akan matakin da suka ɗauka saboda al'ummar ƙasashen da kuma sadaukarwa saboda nahiya guda. Sai dai ƙungiyar ta amince al'ummar ƙasashen da su ci gaba da bin matakai da dokoki da sharuɗan ƙungiyar ECOWAS. Ƙasashen uku sun bayyana ficewarsu daga ECOWAS ne tun bayan da soji a jamhuriyar Nijar suka ƙwace mulki daga hannun farar hula. Kafin wannan, ECOWAS ta saka wa ƙasashen takunkumi wanda daga bisani suka bayyana ficewarsu daga cikinta. A yanzu haka ƙarfe 12 da mintuna 14 na rana. Kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad, ni da na karanta Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.